Assalamu alaikum wa rahmatullah, na zo muku da albishir. Ina mata masu capacity, mata 'yan gayu waɗanda suka san darajar gyara. Ba fa da ke nake ba, irin ku masu 'yan how much kuma ku ce ya muku tsada. To dama abu mai kyau yana da arha ne? Ai Hausa suka ce arha ba ta ado. Ina magana da mata masu capacity. To albishirinku, na kawo muku mai da kuma sabulu na gyaran fata, har ma da scrub na goge dead skin. Ba wai man da zaki fari ba, ba mai na bleaching ba, mai na gyaran fata, fata ki ta yi luwai-luwai, kalan madara, kalan masu kuɗi, ta yi ban sha'awa, ta yi kyan gani ga mai gida. Mata masu fama da baƙin matse-matsi ko na hammata, ina da man da in kun shafa zai dirje gurin nan ya goge shi ya yi ƙal ya kyan gani. Habawa, wani abu sai kun gwada. Ku dai ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sabulun da man domin gyara fatar ku, don ku ƙara girma da ƙima da kankaro daraja da capacity a gurin miji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 9. Yadda ya buƙata haka manajan hotel ɗin ya aiwatar, aka ɗauka masa shata jirgi private jet shi kaɗai daga Legas zuwa Port Harcourt. Don kamin ya bar Legas ya tura direbansa da ke Port Harcourt saƙon lokacin da zai sauka, so da ta zama cikin shiri. Cikin ƙasa da awa 2 ya sauka a Port Harcourt, dama tazara awa 1 ce da minti 10. Yana sauka direbansa ya ɗauke shi a cikin 2022 BMW X3 baƙa mai baƙin gilashi. Bai sauka ko ina ba sai gidan Emily. Yana fitowa motar bai tsaya rufewa ba, ya nufi ƙofar shiga falonta da saurinsa, irin saurin da ake haɗawa da gudu. A falo ya fara cin karo da Fatima tana zaune a dining tana shan cornflakes. Kallanta kawai ya ɗauke kai, ya kalli wayar Emily da ke aje akan kujera da jakarta. Bai taɓa komai ba, ya haura sama, ya tura ƙofar ɗakin a hankali ya shiga. Takalminsa ya fara cirewa, sannan ya taka ya ƙarasa bakin gadon, yana kallon fuskarta. A take zuciyarsa ta fara rawa, ganin yadda fuskarta ta yi ja, ta kumbura saboda kukan da ta yi. Idanuwanta a lamshe tana bacci, sai sauke ajiyar zuciya take irin na yaran da suka gaji da kuka suka yi bacci. Zama ya fara yi a hankali, sannan ya kai hannunsa ya ɗago ta ya kwanto da ita jikinsa. Ya kai hannunsa ya shafa fuskarta. Jira kawai yake ta farka ta faɗa masa wanda ya saka kyakkyawar sarauniyarsa kuka. Jin ana shafa fuskarta ya sa ta buɗe idanuwanta masu kalar bulu a hankali, ta sauke su akan fuskar mutumin da murmushi ba shi da muhalli a gurin. Ta tashi zaune tana kallonsa. Sai ta juya ta kalli gadon, ta kalli agogo, ta ga ƙarfe 5 na yamma, ta sake kallonsa. Yaushe ka zo? Ya ƙi amsa ta, sai kallonta kawai yake. Ka ce min za ka tafi Lagos, I thought kana can. Na ma bai ce mata komai ba, sai kallonta kawai yake. Why are you here? Ya saka yatsansa ya shafa mata gefen bakinta. Wa ya taɓa ki? Kallon fuskarsa take zuwa ƙirjinsa da boturar rigar suke a buɗe, sannan ta sake kallon fuskarsa, sai ta fashe da wani sabon kukan. Kowa baya so na, babu mai buƙata ta a kusa da shi. Fatima tana ɓata min rai. Yau saura kaɗan mota ta bige ta saboda ta ɓata min rai. Na tafi asibiti London ya ce baya so na, ya tsane ni. Ya matsa kusa da ita ya rungume ta tare da ɗora kuncinsa a saman kanta. Sai kuma wa? Sai yake ta ambata masa wani daban ba ‘ya'yanta ba, ta ce su suka ɓata mata rai. Domin ya san ba zai iya taɓa ‘ya'yanta ba, amma zai iya taɓa kowa bayan jininta. Ita kuma bata yarda sunan kowa ya fito daga bakinta ba, domin ta san waye Vito, ta san abin da zai iya, kuma ta san yadda yake santa. Ya ɗago ta daga jikinsa ya riƙe fuskarta da hannunsa biyu, yana kallon kyakkyawan idanunta. Akwai wanda ya taɓa ki bayan Fatima da Landa? Akwai wanda ya faɗa miki wata magana? Ta girgiza kai alamar a'a. Ya motsa bakinsa kamar zai yi magana, sai kuma ya sake ta ya miƙe tsaye. Ƙasa ya sauka ya shiga kicin, ya ɗauko mata ruwa ya fito. Har ya nufi sama ya fara taka mata takala, sai kuma ya juyo gurin da Fatima take zaune a dining, ya kalle ta. Idan kika sake ɓata mahaifiyarki rai har ta yi kuka idan ta yi kumbura kamar yau, sai na yi miki ɗanyen hukunci. Ya faɗa fuskarsa babu alamar wasa, sai ma ƙara haɗe mata rai da ya. I hate you, kuma mommy ba za ta aure ka ba. Ta faɗa masa cikin tsiwa tana murguɗa masa baki. Wani mugun kallo ya watsa mata, sannan ya ɗauke kai ya haura sama. Tana ganin haka ta miƙe tsaye ta nufi wayar mahaifiyarta.
Ta ɗauka ta haura sama da gudu ta shiga ɗakinta. Jakar makarantarta ta buɗe, ta ɗauko katin da Aliyu ya bata, ta zauna a bakin gado, ta cire password ɗin wayar. Aliyu. Misalin ƙarfe 3 na yamma ya faka motarsa a harabar gidan, ya buɗe ya fito yana kallon baƙo mota da ke fake a kusa da balcony. Bayan ya rufe motarsa ya nufi entrance ɗin ya fara takawa, har ya isa bakin ƙofar falon ya tura ya shiga. Matarsa ya tara a tsaye tare da wata baƙuwar fuska da ke rataye da ƙaramin mayafi a hannu, ɗaya hannun nata kuma riƙe da jaka. Aisha na ganin shigowarsa sai hankalinta ya tashi. Ta juya ta gefen baƙuwar tana tarewa don kar Aliyu ya kalle ta da kyau, domin atamfa da ke jikinta ta matse ta, sai dai ba sosai ba, amma ta karɓe ta ta mata kyau. Da inda ta yi sa'a mijinta baya daga cikin irin mazajen nan da suke son kallon mata, balle kuma ya san halin matarsa da kishi. Ko a TV ya ƙura mace ido sai ta yi masifa, balle kuma a zahiri. Dan kallon farko da yawa baƙuwar a farkon shigowarsa bai sake kallon ta ba. Sani da zuwa. Sani baby na, ya gidan? Lafiya ƙalau. Ya kamar bai san da baƙuwar ba, ya shafa fuskar matarsa zai wuce. Sai ta gabatar masa da ƙawarta tana ɗan kare ta. Tasmiya ce ta zo mana. Masha Allah, ina mata barka da zuwa. Ganin alamar bai gane ta bai sa ta ce, "Tare muka yi secondary school." "Nice." Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba, sannan ya wuce zuwa ɗakinsa. Tun da ya bada baya, Aisha take kallon Tasmiya ta ga ko ta kalli mijinta. And yes, ta kalle shi da kyau har ya shige ciki. Aisha ta ɗan canza mata fuska tana jefa mata zagi cikin wasa, sai dai a zuciyarta ta ji zafin kallon da ta yi wa Aliyu. "'Yar iska, me kike kallo? Da wani bullanki a nan?" Tasmiya ta kalle ta ta yi murmushi. "Masu ciki fa zuciyarsa a kusa take. Dama ga kike ba tsayi ba. Kin san an ce short people suna da saurin fushi. Wai su da fushi 5 and 6. Ni kan kin ga tafiyata." Da nufi ƙofa, Aisha ta tsaya a gurin. Bakin ciki ya hana ta taraka ƙawata da suka shafe shekaru ba su ga juna ba. Sai ma binta da ta yi da harara. Aliyu na shiga ɗakin sa wayarsa ya fara cirowa, ya aika wa Turhan da saƙo bayan ya gama karanta wanda ya turo masa. Yau gidan marayu huɗu muka je ba mu dace ba, ko ina cewa suke ba su santa ba. Baka amsa ni ba. Turhan, me ya raba ka da yarinya nan? Me yasa ka sake ta? Ya aika masa, sannan ya aje waya ya fara cire tufafinsa. Yamuli. Tana shan ruwan tana ajiyar zuciya, kai ka ce yarinya ce aka yi wa duka. Hannu ya kai yana shafa saman kanta har ta shanye ruwan, sai ya karɓi kofin ya ajiye. Ba Fatima ce kawai ta saka ki a cikin damuwa ba. Wa ya taɓa ki? Ita ce kawai. Ya kalle ta ba don ya gamsu ba. Ba zai tilasta mata faɗa masa abin da ya haifar mata da damuwa yanzu ba. Amma da sannu zai sani, don ya san yadda take sauya idan ta shiga damuwa. Miƙewa ya tsaye riƙe da kofin, sai ta riƙe hannunsa na hagu, ta ɗago tana kallonsa da idanunta da ke bayyana damuwa sosai. Komawa ya zauna, sai ta ɗora kanta akan cinyarsa, ta lamshe ido tana mai da numfashi a hankali. Ta sani ba ta da sauran kima a idon kowa sai Vito a yanzu. Ita ɗin ba a bar tausayin kowa ba ce, sai mutumin da ya ganta a rana, ya saka ta a inuwa, kuma ya lulluɓe ta da kulawa da ƙauna. Yake gudun ɓacin ranta, yake ƙaunata fiye da kansa. Tana jin kamar shi kaɗai ya rage mata a yanzu. Momi ta faɗa min za ta zo satin nan. Idan ta sauka a nan na san za ta rage miki kewa. Ko ba komai za ki samu uwa, za ta kula da ke kamun ta tafi. Amma idan ba ki ra'ayi za ta sauka a gidana, sai idan kin buƙaci ganinta. Ya faɗi yana shafa fuskarta a hankali, ƙaunata na ƙara zafafa a zuciyarsa. Buɗe idonta ta ta tashi zaune tana kallon wani gefen. Ta yi marmarin kasantuwarta kusa da wasu iyalin, sai dai ƙudurin da take da shi ba zai bata ta sake kusantar iyalin Vito ba a yanzu. Ta miƙe tsaye ta cire ribon ɗin da yake kanta, jan gashinta ya sauka har bayanta. Sai ta tsaya gaban madubi tana cire ɗan kunnenta. Shi ma tashi tsaye ya matsa kusa da ita yana kallon kyakkyawar fuskarta ta cikin madubi. Baya buƙatar ta bashi amsar tambayarsa. Ya zauna da ita na tsawon shekaru 7, ya san me take so da wanda ba ta so. Yana iya karanta yanayinta tun ma kafin ya san dalilin farin cikinta ko kuma baƙin cikinta. Ya dafa kafaɗarta a lokacin kallon fuskarta yake ta cikin madubin da ke tsaye a gabansu. Ta ɗago ta kalle shi da blue eyes ɗinta. Za ta zauna a gurina har sai kin buƙaci ganinta. Baya ba na son zuwanta nan ba ne, kawai bata ƙarasa ba ya juyo da ita ta fuskance shi. Sai ya saka hannunsa biyu ya riƙe fuskarta yana kallon zanen halitta hancinta. Ina son ki, Emily. Ina son ki, so mai tsanani. Irin son da alƙalami ba zai iya rubutawa ba.
Irin son da zan ƙarar da kalamai na gurin furtawa. Ina son ki, irin son da zan iya kashe kowa a duniyan nan na rayu daga ni sai ke. Zan iya rabuwa da kowa na rayu da ke. Rashin zaman mahaifiyata a kusa da ke ba zai haifar da komai ba sai ƙarin ƙaunaki. Kar hakan ya dame ki. Za ta zauna a gidana har sai idan ke da kanki kika buƙaci ganinta. Ya ƙarasa yana kallon kanta. Yana son ta, wannan a rubuce yake a cikin ƙaddararsa. Shi yasa baya hafin nuna ƙaunarta a ko'ina. Haka kuma babu wani abin da za ta aikata a duniya nan da zai saka ya nisance ta. Ya rintse ido, ya ja dogon numfashi ya sauke, ya buɗe idon ya sauke sa a kanta. Har yanzu baki san me ya so ba. Har yanzu baki fahimci waye ni ba. Har yanzu baki san irin san da nake miki ba. Amma ina fatan wata rana zaki san haka. Hawaye ya sauko a idonta, sai ya share mata da yatsansa. Zan tafi gurin London, komai zai wuce. Ya sake ta ya matsa baya. Kallonsa kawai take har ya fice, sannan ta limshe ido, hawaye yana ci gaba da sauko mata. Tana tsananin tausayin Vito fiye da yadda take tausayin kanta. Ya mata fahimtar bebe ne, amma ta san so. Dan ta so mutumin da bai san darajarta ba. Sannan ya ja ta ya halaka ta, har ta rasa makomarta, ta butulce mutanen da suka riƙe ta a matsayin ‘ya. Tana jin tsoron irin son da Vito yake mata. Tana tsoron abin da zai haifar. Tana tsoron yadda makomarsa za ta zama idan babu ita a kusa da shi. Tufafin jikinta ta cire, ta ɗaura tawul, ta shiga banɗaki. Ta kunna shawa da nufin wanka, sai kuma ta samu kanta da zama a cikin bathtub ɗin, tana nadama shiga rayuwar Vito da ta yi. Ta daɗe a haka sannan ta yi wanka ta fito. Ba ta shafa komai ba, ta saka shotgun ta kwanta a kan gadonta. Korar da aka yi mata a yau ta dawo mata a rai. A take hawaye ya cika idonta. Me yasa ba ta da sa'a a rayuwa? Me yasa farin ciki yake mata nisa? A duk lokacin da ta ɗaura ɗamarar gina ramin farin ciki, sai baƙin ciki ya mata ƙawanya. Idan ba ta samu damar tsaya da ƙafarta a yanzu ba, sai yaushe za ta yi? Ita kenan ba za ta iya ba kanta farin ciki ba, sai idan wani ne ya bata. Wannan ma Vito, mutumin da ya gama mata komai, kuma ba ta da wata sakayya da za ta yi masa yanzu ko nan gaba. Motsin turo ƙofar ɗakin ta Fatima ta yi da gudu ta shigo, ya sa ta yanke tunaninta ta tashi zaune. Kamin ta yi wani yunƙurin goge hawayen da suka bata mata fuska, Fatima ta ce, "Momi, ki duba wannan nan ki goge ta. Amma kar ki duba abin da na tura, gashi na yana kira na. Na san zai ce na goge ne, kuma ban iya ba, ban gane gurin ba. Ya koya min amma na manta, ban sanya ake gogewa ba." Kamar wanda aka ce amsa kiran mana. Haka ta taɓa green ɗin button ɗin, sai ga fuska Aliyu ta bayyana. Aliyu ya fito wanka riƙe da ƙaramin towel yana goge jikinsa. Sai da ya gama sannan ya zauna a gefen gado, ya ɗauki wayarsa yana duba WhatsApp ɗinsa. Domin a yanzu ba shi da wani abu mai muhimmanci kamar jiran amsar Turhan. Gashi kuma har yanzu Turhan bai amsa masa ba, bayan kuma ya karanta saƙon nasa. Ya aje wayar, ya miƙe tsaye ya fara shafa mai, ya shirya tsaf cikin shiga ƙananan kaya, black T-shirt da white jeans. Yana tsaka da fesa turare Aisha ta shigo ɗakin. Fuska ba yabo ba fallasa tana kallon bayansa har ta ƙarasa kusa da shi. Ga abincinka can a falo fa, kai nake jira ka sako mu ci. Na ci abinci a waje. Ya amsa mata ba tare da ya kalle ta ba. Sakin baki dai tana mamakin furucin. Ta san waye mijinta, cin abinci a waje ba ɗabi'arsa ba ce. Wai duk fushin ne haka? Fi sabilillahi, ganin chat kawai ya kai a ce ka ɗauki fushi da ni har haka? Ya juyo ya kalle ta. A gurinki abin da kika aikata ba laifi ba ne? Idan ma laifi ne, ai ya kamata ka yi min uzuri ko? Har sai idan na sake aikatawa. Rashin ɗaukar sa laifi shi yake ƙara baƙanta min rai. Ta ya za ki zauna da ƙawarki ki labarta mata yadda muke rayuwa a shimfiɗa? Abin da ko da ɗan uwanki ba a yadda ya sani ba. Ta ya za ki ji idan kika kama ni ina faɗa abokina yadda nake da ke a gado? Daɗi zan ji mana. Ai kana faɗa masa yadda na iya gyara shimfiɗa ne. Ali, wannan abin fa is normal. Yanzu rayuwa ta canza, ba yadda muke a baya ba ne. Wacce rayuwa da kuke tunani ko iyayenmu ba sa iya ta, balle kuma mu. Amma dai shi kenan, tunda baka so, zan daina. Ina fatan haka. Ya furta yana ƙoƙarin danne fushinsa domin ƙara ɓata masa rai da kalamanta na yanzu. Murmushi ya saka mata ya matsa kusa da ita. Mu je mu ci abincin. Ba ka ce ka ci abinci a waje ba? Ta faɗa tana masa kallon da ya fi kama da harara. Ya faɗaɗa murmushinsa tare da shafa cikinta. Wasa nake, kawai ina fushi ne, amma yanzu na sako. Ya riƙe hannunta suka fice daga ɗakin. Falo suka sauka, ya ci karo da tuwon shinkafa, favorite ɗinsa, da miyar kuka. Sai da ya ce nak, sannan ya soma bata labari.
Hira ta yi daɗi, sai ya ɗauko mata zancen sabuwar ma'aikaciyarsu da kuma faɗan da ta yi da Amal yau. Har a ranta ta ji daɗin korar da aka yi mata, domin ba ta son kowace mace a kusa da mijinta. Amal ɗin ma don ta zama dole ne. Ka san wasu matan ba su da kai, musamman ƙabilun nan, ƙara ana musu haka, ta nan za su fahimci matsayinsu, kuma wasu ma fa kawai neman maza ke kawo su. Tana magana tana yatsa na fuska. Kallanta yana girgiza kai. Madam, ba fa ni kaɗai ne namiji a kamfanin ba. Kawai ke da kin ji maganar mata sai kishi ya tashi. Matan ne na yanzu kamar sa aure namiji da ƙarfi. Idan mutum bai taka tsantsan ba sai a aure masa miji. Ke da kika san waye mijinki? Ai bai kamata ki dinga ɗaga hankalinki akan duk inda zai shiga ba. Kuma kar ki manta, ke kaɗai za ki rayu a gidan Aliyu daga ke sai 'ya'yanki. Ko ki manta alƙawarin da na miki? Ba ke ba kishiya. Ban manta ba, amma ku maza wani lokacin za ku iya ganin mace ku bi ku ruɗe. Duk wani alƙawari da kuka yi ku watsar da shi, musamman idan ka ga wata fara kyakkyawa 'yar doguwa. Ya yi murmushi, Allah ya sauƙaƙa miki wannan kishin. Ni ba ni da ra'ayin ƙarin aure. Daɗi ya lulluɓe ta ta kwanta a jikinsa. To yanzu zaka ce ta dawo aikin ne ko ƙyale ta zaka yi? A'a, ai ta riga ta rasa kenan. Ni ban san a ina take ba balle ma na ce ta dawo. Kuma an riga an yi replacing ɗinta da wata ai. Sanin halin matarsa ya sa shi ya bata wannan amsar. Haka ma ya fi, wa ya sani ma ko tana da kyau. Wannan karan dariya ya domin ta canka daidai. Yamuli tana da kyau, kuma ya san da ta san hakan ba zai zauna lafiya ba. Ai ni kowace mace ma na kalla ke nake gani a fuskarta. Ta bige masa hanci tana dariya, shi ma dariya ya ɗauko mata wata sabuwar hira. Sai da aka kira sallar la'asar sannan suka bar falon. Shi ya nufi masallacin da ke unguwar, ita kuma ta gabatar da sallarta a gida kamar yadda Annabi ya umarta. Misalin ƙarfe 5:58 wayarsa ta yi ƙara alamar kira. A ƙa'ida idan yana kusa da matarsa baya taɓa waya saboda ya bata lokacinsa. Sai idan kiran ya tsananta ko kuma ya kasance na gaggawa. Sai dai jiran amsar Turhan da yake ya sa ya miƙe tsaye ya nufi wayar, ya ɗauka. Sai ya ga kira ne ta WhatsApp kuma video call da wata baƙuwar namba da bai san waye ba. Rejecting ya buɗe WhatsApp ɗin ya duba baƙuwar namba. Sai ya arba da hotunan Emily sun fi guda 50. Hello, hi, shi kuma ya fi guda 20. Kamin ya samu damar reply wani kiran ya sake shigowa. Wannan karan kuma baya son ya rejecting don ya fahimci mai kiran. Gashi kuma ba zai iya amsa a gaban matarsa ba. Da haka ya fice daga falon ya haura sama. Sai da ya shiga ɗakinsa sannan ya amsa kiran da ke shigowa da zarar wani ya yanke. Hello! Fatima ta faɗa da ƙarfi tana ɗago masa hannu. Hi, ya kike? A take murmushin fuskar ta ya gushe, ta ɓata fuska ta fara kukan da babu hawaye. Ba lafiya ba. Vito ya yi min faɗa sosai har yana cewa wai sai ya yanka ni. Kuma momi ma fushi take da ni ba ta so na, saboda na yi mata tsawa lokacin da muke tafiya a hanya ɗazu. Kuma na je gurin titi har mota ma ta kusan bige ni. Muka haɗu da wata mata, ita ma ta dinga min faɗa ta kai mu gida. Amma ai ina fushi ne nai. Shi ne Vito ya dawo momi ta faɗa masa sai ya yi min faɗa. Ni kuma na shiga ɗaki na tura maka hotunan momi. Ka duba ka gani ko kana son ta. Daga idonsa har girarsa da bakinsa a buɗe suke. Ya rasa ta ina zai kama zaren zancen. Yadda ta aika masa rahoton ya sa ya manta labarin farko da na tsakiya, na ƙarshe kawai ya iya riƙewa, wanda shi ya fi bashi dariya, wato ya duba ya gani ko yana santa. Ya ta a tunaninta san mahaifiyarta yake? Me ya faru ma? Ya tambaya domin ya manta labarin nata. Yadda ta zayyana masa ɗazun haka ta sake zayyane masa yanzu. Okay, wait now. Yanzu dai me kika yi wa momi? Tsawa. Faɗa. Me yasa kika mata tsawa to? Baki san ba a wa iyaye tsawa ba? Babu kyau. Ko a gurin wanda ba musulmi ba, balle kuma ke da kika faɗa min ke musulma ce. Ya dace a ce kin fi kowa tarbiyya. Ai musulmai ba su da kirki, haka momi ta ce. No, ta yi wa musulmai mummuna fahimta ne kawai. Amma musulmai sun fi kowa kyan hali da tarbiyya. To me yasa wannan matar girlfriend ɗinka ta kori momi? Why? She's not my girlfriend. Kawai abokiyar aiki na ce. Abin da ta aikata ba abu ne mai kyau ba. Amma musulmai ba haka suke ba. Idan kina son na shiri da ke, to kar ki sake wa mahaifiyarki tsawa. Amma ai ba ta so na. In ji wa? Tana son ki mana. Idan kika ɓata mata rai ni ma raina zai ɓaci. Kina son raina ya ɓaci? A'a. Momin ki ma ba za ta ji daɗi ba idan kika ɓata min rai. Don haka ki daina ɓata mata rai, kin ji? Zan yi tunani a kai. Ya yi murmushi. Ok, Zan duba hotunan sai mu yi magana. Ok, zan tura maka wasu ma. Idan ka gani, sai ka goge komai, kar momi ta gani. Zan aje mata wayarta. To ke ma ki goge daga nan. Ba zan iya gogewa ba. Ai na nuna miki yadda za a goge. Na manta, kawai na iya saka namban ne, amma zan ba momi ta goge min. Tana faɗa haka ta yanke kiran. No, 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 no! Ya faɗa yana girgiza kai. Ya sake kiranta video call, amma bata ɗaga ba. Ya rasa ya zai, sai ya zauna a gefen gadonsa yana dafe goshi. O Allah, matsalar yara kenan. Ya haɗiye yawu da ƙarfi yana tunanin abin da zai sake yi. Can wata zuciya ta bashi shawarar sake kiranta, sai ya sake kiran lambar ta WhatsApp as video call, kamar yadda suka yi da farko. Boom, Emily ta amsa kiran, ta bayyana a gaban sikirin ɗin waya tana kallonsa da mamaki, fuskarta kuma ɗauke da hawaye. Shi ma kallonta yake, zuciyarsa na bugawa, cikinsa na kukan rashin gaskiya. Shin, kuna ganin Aliyu zai faɗa Turhan ya san inda matarsa take? Ya kuke ganin za a ƙare tsakanin Aliyu da Emily? Ga ɓarawo ga mai kaya, kallon kallo, akuya kallon kura. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.